Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar batun cin abinci, wanda Muhammadu ibn Sirin ya kawo shi a cikin Tafsir Alam nashi a shafi na 172. Abinci kamar yadda muka sani kala-kala ne, kuma duk da mun yi bayani akan babi da yake magana akan nama, to shi ma wani lokacin zai iya shigowa a wannan babin, tunda shi ma dai duk abinci ne. Babin da Muhammadu bin Sirin ya wannan magana shine babi na 27 da yake magana akan abinci mai daɗi da wanda bai da daɗi, da kuma abin da zai sadu tsakanin abinci ɗin da gwargwadon kyansa da kuma mai yiwuwa ƙila rashin kyansa. Ma'ana wanda an kashe kuɗi an yi shi wajen gyaran miya da sauransu, da kuma wanda yake baya da daɗi da mai tsami, misali a ce ya kwana da sauransu. To abin da shi Muhammadu bin Sirin yake faɗa, ya ce abinci wanda yake aka same shi ya yi tsami, wanda ba da iko, watan ba a da ikon a tauna shi saboda ya yi tsami, to wannan jinya ce ko wata cutarwa da za a samu gwargwadon yadda abincin yake. Amma abincin da ya zo wanda yake yana da daɗi, yana da watan kamar daɗin haɗiya, kuma yana da ɗanɗano mai kyau, to lallai wannan cin sa ba ƙaramin alkhairi ba ne. Mai yiwuwa za a saurari wata magana ne wadda take za a ji daɗinta. Amma idan ya zamanto abincin baya da daɗi, kuma watan miyar da aka yi da shi, ko in tuwo ne miyar da aka yi da shi ta yi arha, kuma ya zama bai da daɗi, ya yi tsami da sauransu, mai yiwuwa akwai samun wani ɓacin rai da zai shigo ko wata jinya, Allah sauke. Duk abincin da za a iya haƙuri wajen cinsa, ana daurewa, ana murtuke fuska wajen cin sa, gaskiya ana samun matsala sosai. Amma abincin da yake da daɗin haɗiya, wannan ana samun watan walwala ko kuma yayewa na ɓacin rai daga ɓacin rai, kuma akan samu lafiyar jiki. Abincin da aka dafa shi tare da nama, lallai haƙiƙa idan ya zamanto naman da aka dafa shi da shi nama ne mai daɗi mai kyau, wannan abubuwa ne masu kyau za su tabbata masu daɗi. Idan ya zamanto naman na sanuwa ne, wannan cin sa yana nuna cewa rayuwa ce mai daɗi za a shiga, kuma da samun abin da ake nema a wajen ainihin ma'aikata Umar. Idan mutum ya ga yana cin abinci amma naman da aka yi miyar da shi ya zamanto nama ne na asafir kamar kanarai da yawa, da Hausa ana kiran asafir watan kanari. To lallai haƙiƙa wata kasuwa ko wani kasuwanci ne za a yi, ko kuma a samu wata baiwa ko wasu mutane wanda a wadata dalilin su, wanda suna da ɗaukaka da matsayi gwargwadon yanayin maiƙon abincin da kuma ƙarancinsa, ya danganta. Assalamu alaikum.